Sunana Alhaji Nura, wanda nake zaune garin Malumfashi, Rafin Ɗinya, jihar Katsina. To, da farko ina yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya kawo mu yau, gani yau a DW za a yi fira da ni. Allah, ina godiya da wannan dama da iko da ɗaukaka da ka bani. Eto, a ɓangaren ayyuka da ake yi, ko in ce ɓangaren ayyukan da muke yi, muna bin hanyoyi ne wanda muke ganin cewar koyarwa ce na sunna na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu askar da hanyoyi wanda muke ganin cewa duk wanda zai zo mana da buƙatar shi, bi iznillahi Allah zai biya masa tasa buƙatar. Eto, idan kai jawabi kai magana kan tsahi, shi ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidan shi yake ji. Wanda za ka ga ya bi hanya ta ɓangaren tsafi yana ganin mafitar shi ce, wani za ka ga ya bi hanya ta ɓangaren roƙon Allah yana ganin mafitar shi ce, wani zai bi ɓangaren hanya ta ɓangaren itace yana ganin manufar shi ce. Amma dai mu har ga Allah mukan bi hanyoyi ne wanda muke ganin cewar daidai gwargwadon iya buƙatar mutum da ya zo da ita. Eto, shi aiki ba yanda bai iya kama maka. Amma bayani na dan Allah, kamar in mun zo kan magana ɓangaren ayyukanmu, ba mu cika yin tsahi ba, ko mu ce ma ba ma tsafin gaba ɗaya. Mukan dai yi bakin gwargwadon iya ƙoƙarinmu, dukkanin irin buƙatar da ɗan adam ya zo da ita, za mu bi hanyoyi wanda in Allah ya yarda Allah zai biya masa tasa buƙatar bi iznillahi. Ba dai mu ke yi ba, Allah ke yi. Na ji ka, eh. To, kamar yadda ka yi jawabin cewar wannan aiki gadon shi aka yi koko haye aka yi mashi, da ɗan gado da ɗan haye, inda babu makoyi da tuni gwani ya ƙare. Idan ka bibiya, ai an ce ikon Allah sai kallo. To, akwai wasu abubuwa wanda ba sai an bayyana maka yanda suke tafi, yanda nake tafiyar da al'amuran nawa ba. Amma maganar na gada, ban gaji wannan aiki ba. Abinda na sani ne a ɓangaren gado na, na gaji ɗaukar bindiga ne. Ma'ana kakana maharbi ne, wanda ya haifi kakana maharbi ne, kakan kakana maharbi ne, haka mahaifina ma maharbi ne. Wannan aiki Ubangiji Allah ya sa na tsinci kaina a cikin shi tsilumbum, tun ina ƙyanƙyami, tun ina ƙyama, kuma na dawo na kama na riƙe ka'in da na'in. Ba ni da wani aiki wanda ya wuce shi. Ka ji yanda al'amuran suke tafiya. Eto, ita kamar da kai maganar ita haji, ita haji kiran Allah ne. Kana da kuɗi, ba ka da kuɗi, idan Ubangiji Allah ya kira ka za ka tai za ka sauke aikin haji, wallahi sai ka yi shi. To, maganar biya min aka yi, maganar kuɗi ne na tsige na abin nan, in ka yarda jawabin da na ce ma Makka kiran Allah ne. Waɗanda nake tare da su, ko in ce maka abokan zamana, ko in ce maka abokaina na mu'amala, baka da wanda ya yi tunanin cewar zan je Saudiya. Ni kankin kaina ban yi tunanin a shekarar zan Saudiya ba. Amma kuma Ubangiji Allah ya kira ni, dan ba ni na kira kaina ba. Yauwa, kamar yanzu jawabin ɓangaren ita wannan ƙasa da ake magana cewa an riga an zuba. Ita wannan ƙasa totalanta mun zuba ta ne akan ɓangaren mulki. Mulkin nan da waɗanda za su ci da waɗanda za su faɗi a ta wannan ɓangaren, mu waɗanda muke ɓangaren hidimar ramli muke gane cewa wane hasashe yakan nuna mana lallai haƙiƙanin gaskiya zai kai labari. Wane hasashe yakan nuna mana cewa lallai haƙiƙanin gaskiya sai dai ya haƙuri, wataƙila sai dai ya tarba gaba. Kamar yanzu a misalin abin da na ɗauko maka, ni mazaunin garin Malumfashi ne. Tun daga kan ɗan takarar da za a ce maka zai wakilce mu a jiha, wanda zai wakilce mu a wannan, a kamar a ce ma ɓangaren Abuja, wanda zai wakilce mu kamar ɓangaren sanata, zuwa 'yan majalisu na tarayya, zuwa kan shi kan gwamnan, zuwa kan shi ma kan shugaban ƙasa. Bakin gwargwadon misali, kamar yadda na ce maka zan fitar da jadawalin 'yan takara waɗanda za su ci da wanda ba za su ci ba. Bakin gwargwadon misali mun ma fitai. Abin da ya riga ya rage, 'yan gyare-gyare ne muke yi mu ida sakaddamarwa. Abin dai da nake son in ce maka, da aka ce ikon Allah sai kallo. Mu ba wai hurumin Ubangiji ba ne ba muke shiga, a'a, mukan yi ilimi ne namu yake ba mu cewa lallai kaza zai iya faruwa, kamar 'yan kimiyya ne ai. Tunda ai akwai 'yan kimiyya wanda za su ce yau za a yi ruwa, yau za a yi zafi, za a yi kaza, za a yi abu kaza.
Ilimi ne nasu yake ba su, ba wai tarayya suke yi da Ubangiji ba. A ɓangaren wannan ita na zuba ta ne kan maganar ɗan takara da zai ci a ɓangaren jiha. To a ɓangaren jiha na riga na gama zuba karatuna kan maganar ɗan takara, kuma bakin gwargwadon misali kamar yadda kake kallonta haka, na fahimci wane ne zai je da wane ne zai yi haƙuri. Wata yanda wannan al'amura suke tafiya da ga ƙarshen wannan abun kuma da farko ina yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Akwai channel ɗinmu wanda shine wanda muke abin nan nashi, Ikon Allah Sai Kallo. Muna fatar da Allah mutane ku shiga ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Idan kana da wani tambaya wadda za ka yi, in ka shiga wannan channel ɗinmu za ka ga number wayar mu, kana iya kira domin ƙarin bayani akan wasu al'amura. Na gode, Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara taimakon kowa kan al'amuran shi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah kuma ya zaunar da shugabanninmu lafiya, Allah ya sa shugabannin nan namu su yi ka tausaya mana. Na gode.